Abinda tambayar ke cewa, halaccin sanya kaya waɗanda suka ɗame jiki ko suka matse jiki game da 'yan mata, musamman lokacin da ake cikin hidima ta biki, shin ya halatta ko bai halatta ba? Wato domin yanzu ta al'ada ta shigo, lokacin da ake cikin hidimar biki za ka samu cewa ƙawayen amarya ko dangin amarya, yayyanta da kannanta, sukan yi anko kaya iri ɗaya, kuma galibi sukan je a ɗinka musu kaya ne waɗanda za su matse jikinsu ta yadda komai na bayyana a jikinsu. Sun ɗame su, sun matse su ta yadda wata ba za ta iya zama ko tashi da wannan tufafin ba, tufafin ma na iya yagewa. To hakikanin gaskiya wannan kaya su ne waɗanda hadisin manzon Allah ke gaskata a kansu da yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu. Akwai waɗansu nau'ikan mutane ‘yan wuta ne, nau'ikan mutane biyu ban riga na gansu ba har yanzu, saboda a lokacin shi ba su riga sun bayyana ba. Nau'i na farko, qaumun ma'ahum siyat yadribuna biha an-nas, waɗansu mutane da suka riƙe bulala a hannunsu suna ta dukan mutane da ita. Malamai masu fassara sun fassara waɗannan mutane da cewa su ne shugabanni azzalumai waɗanda suka riƙe makogaran talakawa, suka riƙe dukiyar ƙasa, suka mayar da ita tasu, suka gallaza wa al'umma, suka ƙi sarrafa dukiyar ta hanyar duk abin da ya shafi gata ga talaka, ko gyaran hanyoyin mutane, ko abin da ya shafi kiwon lafiyarsu, ko inganta iliminsu, ko dukkan abin da yake haƙƙin talaka ne da kuɗin da suke nashi ne. Waɗansu malamai sun fassara wannan da cewa su ake nufi al-hukamu az-zalama, zalamai daga cikin shugabanni. Waɗansu kuma suka fassara hadisin da cewa a'a, abin da ake nufi da mutanen da suke riƙe da bulala suna dukan mutane su ne dukkan waɗansu azzalamai da za su yi amfani da makami don cutar da 'yan uwansu musulmai, kamar 'yan fashi da makami, kamar 'yan daba da ake yin amfani da su a matsayin karnukan farauta, waɗanda za su riƙe makami su saruwa ne 'yan sara suka, su saruwa ne su sokiwa ne, su filla hannun wane, su fasa kan wane, kawai dan suna goyon bayan wane, sai wane, sai wane. To waɗannan su ne qaumun ma'ahum siyatun yadribuna biha an-nas. Manzo Allah ya nassanta cikin hadisi cewa 'yan wuta ne. Daga nan na biyu daga cikin nau'ikan mutanen, wa nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ilati. Manzo Allah ce da kuma mata waɗanda suke kasiyatun, ga su da tufafi amma kuma ariyat, a tsirara, domin tufafin ba su suturce jikinsu ba, tufafin ba su rufe inda yawa jaba ya mace ta rufe a jikinta ba. Ma'ilatun mumilat, ma'ilatun wato masu karairaye jiki idan suna tafiya, wato irin tafiyar da za ta ja hankalin dukkan wanda ya kalle su, irin tafiyar da za su farauci zuciyar dukkan wani ɗa namiji wanda ke da sha'awa. Mumilatun kuma masu koyar da waɗansu ‘yan uwansu mata irin wannan yanayin tafiyar, irin wannan shigar, dan su sun yi sun lalace kuma suna ƙoƙarin bayar da mummunar koyarwa ga waɗansu masu yin irinta. Ru'usuhunna ka asnimatil buktil ma'ila, manzo Allah ce kawunan su kai ka ce tozan raƙumi ne. Abin nufi suna gyara gashin kansu, su yi wani style ɗin a tura gashin nan gefen, wani kuma a tura shi nan gefen, wani a turo shi gaba, duka dai gashin na waje. Za a nuna idan an je reception, za a nuna idan an je cocktail party, za a nuna idan an je kowace irin fitsara da za a tafi tsakanin maza da mata. Gani take wannan shine cinyewa, gara ta yi amfani da yarintarta da ƙuruciyarta ta ci ta cinye, ta yi adon tsoka tana nuna jikinta. Sai manzo Allah ce la yajidna rihal janna, ko da kamshin aljanna irin wannan matan ba za su shaka ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, kamshin aljanna kuwa ana iya jin sa tun daga tafiyar wuri kaza zuwa wuri kaza. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna ratan tafiyar shekara 500. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna nisan tafiyar shekara 250.
To ko da nisan tafiyar shekara 250 ne za a ji kamshin aljanna, to ko da a jaki ne ko da a ƙasa za ka yi tafiyar shekara 250 kam ai ba karamar tafiya ba ce ba. To ballantana a ce a jirgin sama, ballantana a ce wani wuri, to daidai wannan wajen ma ba za su je ba inda daga nan ake fara jin kamshin aljanna, ballantana magana shiga aljanna ta taso. Don haka anan sai ya zama wajibi ga dukkan wata ƴa musulma mai son tsira gobe lahira, mai son ta kuɓuta daga azabar Allah, ta kame kanta, ta suturce jikinta, ta daina bayyana tsiraicinta da sunan ana biki a dangi, da sunan ana bikin kawa. Wannan dukkaninsu haramun ne, bayyana wannan ado din, bayyana tsiraici. Sannan kuma ya zama wajibi ga dukkan uba, ga dukkan wa, ga dukkan wanda yake da ta cewa akan matar da yake wakilci, ya ansa umarnin Allah da yake ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya waɗanda suka yi imani, ku tsamar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Ku tsamar da kawunanku, ku tsamar da iyalanku daga wuta, wa quduha an-nas wal hijara. Makamashinta ita wutar mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad. Ga mala'iku waɗanda suke yan gadi a kanta, ghilazun waɗanda zukatansu babu rahama a ciki, shidadun masu tsananin ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba Allah duk umarnin da ya musu, abin da yake su yi shi suke zartaswa. To dukkan mai jin tsoron Allah ya kamata ya ƙoƙarin kuɓutar da kansa, ya kuɓutar da yarsa, jikarsa, yarsa, kanwarsa, matarsa daga cikin wannan azaba da take jira mutum ranar tashin kiyama. Ina amfanin ki yi ado ki burge, a rinka labarin ki, mai bidiyo kyamara ya ɗauke ki, masu kyamara su ɗauke ki hoto, a je a cika album da hotunan ki inda kika yi fitsara kika yi rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce yarka ta zama haka? Kai ina amfanin a ce kanwarka yarka ta zama haka? Ke ina amfanin a ce yarki ta zama haka? Wannan hoton fa shi mala'iku za su nuna muku ranar tashin kiyama. Da abin da aka ce da kai da ka ɗauki hoton, da kai telan da ka ɗinka wannan tufafin, duk shi za a nuna muku ranar tashin kiyama. A baiwa kowa littafinsa ranar da kowa za a buɗo masa littafinsa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ranar da za a cewa mutum karanta littafin ka ya ishe ka hisabi, karanta rajistar ki a yau ta ishe ki hisabi, abinda mala'iku suka rubuta kika yi rana kaza ga watan kaza, abinda kika ce, inda kika taka kika je, a hotel din, a gidan, a GRA ko a cikin gari, a duk inda kika yi, a Abuja ko a Kano ko a Kaduna, a duk inda kika yi fitsara ki, a Maiduguri ko ma a ina ne, za a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm, karanta littafin ka yau ya ishe ka hisabi. Da haka bai dace ba iyaye su ƙyale ƴaƴansu suna shiga ta fitsara. Wai sai mutum ya ce wai ai yaran zamani ne. Zaka je kai bayanin yaran zamani gobe a gaban Allah ran tashin kiyama. Ma'ana matarka ta fi karfinka, ƴaƴanka sun fi karfinka, dan me zaka ƙyale ƴaƴanka su fitsare? Dan me zaka ƙyale matarka ta fitsare? Dan me zaka ƙyale kanwarka ta fitsare? Kai iyakacin yinka, idan sun kangare, Ubangiji ta Allah ba zai kama ka da ka gajiya ba, ba zai kama ka da sakaci ba, sai a kama su da laifin su tunda sun zama baligai, sun yi wayo, sun yi hankali. Ka faɗakar, ka wa'azantar, sun ki, sai ka ƙyale su, ba yadda ka iya. Ka yi iyakacin naka ƙoƙari, amma ka yi shiru, ka yi sakaci, ka ce yo ai abin mata ne, yo ai ba yadda zaka iya da mata, yo ai kaza kaza, yo ai dangi dangi. Wallahi tallahi wannan ba zai kuɓutar da kai ba gaban Allah ranar tashin kiyama. Kuma ke da kika more, ke da kika tashi, ke da kika yi rawa, kika yi kowace irin rawa, kika yi koroso, kika yi rawar NTV, kika yi rawar waje, kika yi ta gida, kika yi duk tsiyar da kika yi, kika yi rawar barmana mai soge, Sa'adu Bori ya zo daga Nijar ya kada kika tashi, duk irin fitsarar da kuka yi, wallahi tallahi Allah zai nuna muku ko mala'iku sun gani. Kuka yi rawan yan police band, duk ana kallon ku, duk mala'ikun Allah sun riga sun rubuta, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Wallahi tallahi ba abin dariya ba ne ba, in kun san girman wanda aka saba ba za ku yi dariya ba. In kun san fitsarar da muka samu kanmu a ciki, tun musifar da muke ciki wannan ne ya jawo mana.
Duk musibar da muke ciki ta cikin rayuwa, mun rasa alƙibla a cikin rayuwa, wannan ne ya jawo mana. Dan me muka fitsare? Iyayenmu da kakanninmu haka suka zama. Yanzu yau a kowane gari ana buƙatar Sardauna, Sardaunan kuma da ya wuce wancan guda ɗaya ne a lokacin sa haka yayi. A kowane gari ana buƙatar Abubakar Tafawa Balewa, shi wancan wanda ya wuce guda ɗaya ne. Je gidan tarihi a Bauchi ka ga me ya bari: hula dan kwara kobe guda ɗaya da wani katon agogo kwameme wanda ka jefe shi da dutse ma ba zai fashe ba, da kuma wani katon rediyo na jin labarai da safe. Shine kayan gadonsa. Iyalinsa ma gwamnatin tarayya ta zo ta gina musu gida daga baya, ba bai bar musu gida ba, ya riƙe Najeriya, bai bar musu gidan da za su zauna ba. To amma yau abin da ake buƙata a samu kuɗi a tashi, idan an kirawo maroki ana biki a yi masa hadiri na nerori. To wannan shine kuma abin da muke neman yardan Allah da shi. Ana biki gidan Alhaji wane, ana biki gidan honorable wane, ana biki gidan minista wane, commissioner wane, duk haka ake yi. Wallahi tallahi wannan shi ke jawo mana fushin Allah, kuma shi ke cire albarka a cikin dukkan harkokinmu, shi ke cire albarka a cikin dukkan rayuwarmu. Ba mu makara ba idan mun gane kuskuren mu mun tuba zuwa ga Allah, amma za mu makara idan har muka ɗauka cewa irin wannan wa'azin ƙauyanci ne, gidadanci ne. To wannan ita ce hakikanin makara. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon tuba. Ya Ubangiji, ka yafe mana kurakuran mu. Ya Ubangiji, ka samu fi ƙarfin zukatan mu, mu fi ƙarfin matan mu da ƴaƴan mu da kannan mu da yayyen mu,